Assalamu alaikum, ina muku barka da wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, Time Farm sun riga sun sa sabon update inda suka ce "Introduction to new update to our watch collection." Suka ce now it earn 25 more token, za ka iya samun 25% na tokens per second a kowane second, and you need to check in every hours. And it costs only 15 million seconds, wato wanda zai ɗauke ka miliyan 15, wanda za ka cire miliyan 15 na abin da ka yi mining, wato abin da ka yi farming na coins ɗinka har 15 million. This is so cool, wannan abu ne mai kyau. Will you like to NFT menene da sauransu. So wannan suna magana ne akan sabon wani update da suka kawo, wanda bai riga da sun san wannan update ɗin ba. Zan je za mu shiga Time Farm yanzu nan in nuna muku. Sai dai kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ka mance ka danna mana subscribe, sannan ka yi like ɗin wannan bidiyon, ka yi share ɗinsa domin sauran 'yan uwa da su ma su gani su amfana. So idan muka shigo Time Farm ɗinmu, za ku ga cewa ga yadda yake. Already kowa ya siya abubuwan shi ne, already wannan abubuwan nake using da shi. Za ka ga cewa idan ka zo nan, za ka ga yana times 20 ne, times 20. So nan kuma inda suka yi magana suka ce a in kai sa wannan, in kai amfani da wannan sabon update ɗin nasu, za ka iya samun kusan, in ka zo nan news ɗinsu, za ka iya samun kusan 25%, times 25 suke nufi kenan. So wannan shine, in kuka lura ga cewa nan times 20 ne. So idan muka zo ɓangaren nan, za ku ga cewa yadda mutum zai upgrading na shi wannan agogon nashi ya canza shi, wanda kuma gaskiya agogon na da kyau. Idan dai kana da coins mai kyau, ya kamata coins masu yawa, ya kamata a ce ka yi upgrading zuwa wannan coins ɗin. So idan muka taɓa nan upgraded, yadda ake ƙarawa, za mu yi clicking akan nan inda aka sa upgrading. So after mun clicking akan inda aka sa upgrading ɗin nan, za mu yi scrolling, za ku ga cewa ga agogo na farko wanda already na san kowa na da shi, wannan pendulum ɗin nan gashi nan da sauransu. Ga regular clock, kowa already ya kamata a ce mutum ya upgrading zuwa babban clock. So already duk na siye su. So kai ma za ka iya zuwa ka siya, aƙalla dai inda so samu ne, ko da wannan ne ka samu ka kawo naka joker clock ɗin nan, insha Allah za ka dinga samun coins da yawa. So idan muka zo nan, za ku ga cewa ga wannan a sabon clock ɗin da suka kawo wanda suke magana a Telegram space ɗinsu. So kun ga abin da suka ce sun kawo, za ka iya siyan shi 15 million, a 15 million seconds, in kana da hali ka je ka siya. Already da yake ni coins ɗina na riga na staking ɗinsu, ba za su ban dama in siya ba, kuma suna ce min not enough seconds. So idan muka dawo nan home, mutane suna ganin wannan abin suna ce mishi dala, wannan ba dala suke nufi ba. Suna nufin wannan seconds suke nufi, seconds. Ba wai suna nufin dala ba ne. Yawancin mutanen mu sai ga suna cewa wai dala. So idan muka dawo ta ɓangaren nan earn ɗin nan kuma, za ku ga cewa already wurin staking ɗin nan na riga na yi staking ɗin wasu coins ne, dan shi ba za su bani dama in siya wancan ba. Insha Allahu ina sa rai in na riga na dawo da shi zan je in siya. So ina ba ku shawara ƴan uwa, in dai kai ma baka samu ka yi upgrading agogon ka ya kai babban level ba, ya kamata a ce ka yi upgrading ya kai babban level, saboda wannan times 20 ɗin da yake duk bayan 8 hours, a duk bayan 8 hours yana bani kusan 400,000 nake claiming 400,000. So kun ga cewa idan mutum ya upgrading babban agogo wanda zai ringa earning da yawa, idan dai ya mai da hankali zai ma zo ya wuce wannan coins ɗin nashi wanda ya cire ya siya. So wannan shine, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da Juma'a. A jirin nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Na gode.